Hausawa na cewa baiwa sai dan baiwa. Ita dai baiwa Allah, Allah yana sauke ta ne walau kan musulmi ko Kirista. A wannan lokaci wannan baiwa ta Allah, Allah ya sauke ta akan wani malamin addinin musulunci, wato Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ya samu wannan baiwa ne inda da farko Allah ya sauke ta akan iyayensa, zuwa yanzu kuma Allah ya sake gangaro da wannan baiwa ya zuwa kan wannan malami, wato Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. Allah ya hore masa baiwa inda yake warkar da masu larura irin ta jinni da jifa. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah yana warkar da masu larura irin ta hauka, musamman ko na shaye-shaye ko wanda aka masa turi na mugayen shedanu. Sannan banda wannan ma, Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah yana ba da taimako ga masu neman kasuwanci da masu larurori na musamman. Kai, idan muka gangaro har za mu gangara ga masu dukan fata, wato dambe. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah nan ma ba daga baya ba, yana taimakawa masu dukan fata, wato dambe. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah malami ne wanda yake zaune a jihar Kaduna. Kuma wani abun ban mamaki da al'ajabi, Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah malami ne kuma sannan jami'i ne na 'yan sanda a Najeriya. Kai, a leƙe-leƙen mu mun leƙo gidan malamin inda muka tattauna da shi, muka ji irin wannan baiwa daga bakinsa, daga ina ya same ta ko kuma ya yake yi. Ku biyo mu domin jin yadda muka tattauna da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, inda ya samu wannan baiwa, sannan da me da me yake yi, sannan wani irin taimako yake bawa al'umma. Idan kuka biyo mu a wannan fira tamu, za ku ji tattaunawan mu. Masu kallo da sauraron mu, ku biyo mu domin jin wannan fira, sai mun ji ku.
Kamar da masu kallo da sauraronmu suka sani cewa duniya ta san wannan suna majority, Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah Kanoma, domin ni ɗan asalin garin Kanoma ne a jihar Zamfara. So alhamdulillah, ba zan taɓa manta da garina na Kanoma ba. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske bisa ga karrama ni da aka yi, aka isko ni kuma har gidana, aka kamin wannan ziyara, wanda insha Allahu za mu tattauna kan wasu abubuwa masu muhimmanci. Wannan karon sai in ce zan yi faɗa da bokaye. Da na ce bokaye, wa'anda ake zuwa ana ba kuɗi, suna bin rayuwar duniya tana ruɗin su, suna ana ba su kuɗi, suna haɗa kai da mayagun aljanu ana haukatar da al'umma, ko kuma mutanen da suka gina gidaje a je a sa aljanu suna ƙone musu gidaje babu gaira babu sabar, saboda ɗaya Allah ya ba su, ko kuma a hana su zama gidan, a tura masu aljanun da za su zo su rinka dukan su, ko kuma su rinka fira suna wato ainihin tsorata su, ko kuma gidan bai ƙone ba amma kana shiga duk esin da aka sa sai ka ji mugun zafi a gidan. So ko kuma mutanen da Allah subhanahu wataala ya ba mulki, domin shi mulki na Allah ne. Idan Allah ya baka kujerar mulki, wani yana jin haushinka. So sai kaga kuma Allah ya baka mulki, wanda suke jin haushi kuma sai su haɗa kai da waɗannan mayagun mutane bokaye. Mutum ya je ya yi haɗari, motar shi da ƙone gaba ɗaya da shi, ko kuma haka kawai yana zaune, kujeran da yake a kai baya jin daɗin ta, ko suturar da yake sawa baya jin daɗin ta, ko motar da yake hawa, kowane irin jiniya ake mishi yana ciki, to yana ji kawai ana tsukara mishi allura a cikin jikinsa, ko kuma kan shi ya rinka ji kamar ana kwankwatsa shi, ko kuma ya ji gaɓoɓinsa ya ji kamar ana dukansu, babu inda yake jin daɗi, ko kuma a yi mishi asiri ta hanyar takalmansa, ya zamana yana sa takalmi zai rinka jin ƙawashi na nauyi. So a wannan karon gaskiya, bokaye, ku bi hankali, wannan karo da ku zani gwabza, domin mulki dai na Allah ne, ina ba da mulki ga wanda ya so. Haka kuɗi na Allah ne, ikon Allah ne, Allah so ya baka zai baka. Da sauran dukkan wasu abubuwa da kuka gani Allah ya ba mutum da baiwa da komi, wani na ƙarƙashin ikon Allah. In Allah ya ba mutum abu, A rinka yin hankuri, sai a taimake shi da addu'a. Ba wai a rinka hasada shi, a je a rinka tsoratar da shi, a rinka wasu abubuwa da bai dace ba domin tarwatsa rayuwar shi. Duk wanda ya shiga irin wannan al'amari, to ran tashar kiyama Allah subhanahu wataala ba zai taɓa ƙyale shi ba, sai Allah ya yi hukunci da abin da ya aikata. Don haka nan ina kalubalantar mutanen da ba su imani da Allah subhanahu wataala ba akan wa'anda Allah ba wani abu na mulki, ko wa'anda Allah ba wani abu na samun abu na dukiya, ko wa'anda Allah ba wani abu na ɓangaren sarauta ko da sauransu.
Allah shi gafarta, kusan za mu iya cewa wannan baiwa duk sanda muka tattauna da kai dai muna kawo wannan magana. To wannan karon ma zan ƙara kawo wannan magana. Wannan baiwa ka same ta ne daga wajen iyaye, haka ne? Sannan malam, za mu iya cewa a wannan lokaci akwai mata wanda su suka fi larurori irin wannan na jinni. Haka nan kawai za ka ga mace wata za ka ganta lafiya lau, amma sai ka ga tana yawan faɗa da mijinta, yawan faɗa, ko kuma ɗan abu kaɗan za ka yi mata sai ta hasala. Malam, ko me wannan, me yake kawo wannan?
Eto, su mata suna da rauni, ba irin mu maza ba ne. Saboda haka nan wata ita mata ita ɗabi'an ta kenan, halin ta kenan. Shi yasa ake son mu maza mu zama masu hankuri. Sai ka ga wata matar sai ta maka abu, ka yi hankuri, kuma sai ta dawo tana ɗin mai gida, kai ɗazu fa na yi kaza, ka ga da ka sala da abu ya lalace. Shi yasa ake son mu maza mu rinƙa yin hankuri da su mata, domin su suna da rauni. Wata kuma tana yi ne don cin mutunci, don ka hasala ka sake ta. So sometimes irin wannan in ka ɗan fahimci sheɗan na shiga tsakani, to sai ka ɗan yi hankuri, ka ɗan rinƙa ƙauracewa, kana barin gida. To ana ɗan samun irin wannan abubuwa. Sa'ilin ana samun kuma irin wannan abun daga wajen ɓangaren su wa'annan boka. Shi boka hawa bai imani da Allah subhanahu wataala ba. Tsafi yake yi, bai yarda da Allah ba. Don haka nan sai ka ga ila wancan ya nemi auren, sai Allah subhanahu wataala bai sa matar shi bace. To kai da Allah ya sa kuma matar ka ce ka je ka aura. To shi wannan da Allah ya sa matar ce je ya aura, to shi wancan ce shi ba zai iya ban ma Allah ba. To bare abin da kuma ya barkata zamantakewar nasu don ta dawo zuwa gare ana auren ya mutu don ya dawo ya aura.
Misali malam, idan miji ya samu irin wannan ƙalubale din, kuna ba da irin wannan sirri na karya irin wannan? Saboda yawa zaka ga mazaje suna cewa ai sai ka ga mace suna alakanta abin da aljani ko turin aljani ko kuma jifa ko wani abin da ya kamata. Idan malam mutum ya samu irin wannan larura din, wani hanya kuke bi wajen da na san duniya ce take sauraron mu?
Ai babu abin da ya gagari ikon Allah. So an sha kawo mun mutane, kuma ni na sha zuwa gidajen mutane, na sha altaba. Ina mai tabbatar maka Malam Aliyu, a rayuwar nan tawa a harkokin aljanu da asirai, bakin gwargwado babu irin abin da ban gani ba. Ban san wani abu wanda zai faru da ni nan gaba ba, amma na ga abubuwa da yawa. Na ga masu ƙarya da aljanu, na ga na gaskiya, na ga gaskiya da gaskiyar. Ni da kaina na jarraba kaina, na san cewa Allah ne ya bani wannan abun. Na tafi wurare da yawa inda zan je in yi gwagwarmaya da mayagun aljanu a gidan da bai iya shigowa, in je in yi aiki, Allah ya da ni lahiya lau. In gwada kaina ba wani guru, ba wani laya, ba wani ɗabara, ni abu a jikina yake. Ka gane ko? Ni abun, ni lamari na daga Allah ne, abu na a jikina yake. Na sha zuwa in yi gwagwarmaya da mayagun aljanu, in je kuma in isko mutum a kwance, kuma in da izinin Allah, kai in dai akwai ruwa a wurin ma, zan sha daga wannan ruwan in yi addu'a, in roƙi Allah subhanahu wataala, kuma in ce ruwan zan magani gare shi, kuma zan magani gare shi.
Malam, ka taɓa min inda yake kai ka ce ka yi gwagwarmaya da masu aljanu na ƙarya da na gaskiya. Ya ake gane na ƙarya, malam?
Ni ina ganewa.
Ya sirrin yake, ya ake gane?
So an sa a kawo mini na kamar yadda na ga maka cewa yanzu idan an ce wannan mutum aljannu gare shi, to cikin ikon Allah zan iya gane shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Wani lokaci zan ce to in dai akwai aljannu a jikin wannan boyar Allah, Allah bisa wannan baiwa da ka bani, Allah guda mini yanzu in gani. Yanzu Allah guda mini, in akwai aljannu Allah guda mini, to za ga wani abu ya bayyana in akwai aljannu. In babu su kuma in ce Allah in ba aljannu nan kaza kuma in gani, kuma Allah zai gwada mini. Kuma wannan abun na shayi a gaban yan jaridu, kowa da kowa, duniya kuma ta sha gani.
Idan akwai aljanun kuma abin zai bayyana, idan babu su kuma abin zai bayyana. Sai duk wannan ce ban wannan ƙarya kai, babu aljannu. Wallahi Malam Aliyu, babu su. To wadansu suna hokewa da cewa suna da aljannu. Akwai wata mata da aka kawo mini, ta ɗauki ta ɓarya ta bige irin tibin nan na bango, ta yayyaga ma mai gidan riga. Aka ɗauko ta aka kawo mai, hankali a tashi. An ɗauke kuɗi, ana ci ana ta kwasa kuɗi, aljannu suna ɗauke kuɗi. Don haka an ɗauki wajen naira dubu ko 450 ne.
A gidan.
A gidan.
Na mai gidan.
Aljannun sun kwashe. So ni fara bincike na irin baiwa da Allah subhanahu wataala bani, ni gano ƙarya ta kai. Ke to ƙarya ki kai.
Ita take ɗaukewa kenan.
Eh, wannan magana kin ga tibin nan da kika fasa da ba Allah da kika ci ma mutunci kai ya ga mai riga ke ta. Don haka nan ke tsoro Allah tabaraka ta'ala, kuma kuɗin nan ma ke ta ke ɗauke su. Ta zugum da kai tana wani ɗan bori na ƙarya, yana ta kallon ta, ta gama da bori bori ta, ta gama bori bori ta ce kuɗi na nan gare ta. Kuma abin haka ya bayyana, kuɗi suna ƙarƙashin gado. Haka.
Malam, wata addu'a yayi ya gano wannan sirri ko kuma dai baiwa damun baiwa da ya baiwa
Mala Ali, yanzu bana ba ku mamaki cewa wannan abin nawa daga Allah ne? Wanda ko a lokacin da aka yi aikin nan na Kalib, ai ina ganin kyamara na gabana. Akwai kyamara a gaba, live ake aikin wanda shekara shi ɗaya da wani abu baya magana. Wanda an bubbuga, an buga, an je ko ina da ko ina, to Allah bai da ba. Wato ni waje na sai Allah ya yarda. Gada wani ya ga cewa na yi mu wancan aiki, na mu wancan aiki, na mu wancan aiki, na mu wancan aiki, an samu nasara, amma wannan ba a samu nasara ba. Wallahi daga Allah ne, ni ba da gari ni ba ne, amma Allah ya bani bai wadda yanzu za a yi maka asiri, yanzu zan rusa shi. Asirin ka shekara 10 an yi an yanzu zan iya gano ciwon da likitoci da yawa ba su gane shi ba. Ni ina ganin ciwo wanda na aljanu ko wanda ake turowa na samu, kamar da ka san kana kallon talabijin ɗinka. Kamar lokacin talabijin ɗinka bayan kana kallon kila ana ɗauke wuta, yanzu an ɗauke kila sai an tada jan. To amma ni ina kallon abuna kuma in ce gashi nan, da izinin Allah kuma zan zo in maka abin da ya dace. In Allah ya so da kuma za ka samu lafiya. In ma mace ce, insha Allah za ta samu lafiya cikin yadda Allah. Kuma abin da ke gama duniya su sani, duk inda aka ce Allah ba mutum baiwa, ko ya ba shi mulki, ko ya ba shi kuɗi, wallahi sai ya haƙuri. Saboda dole zai samu masu zaginsa, zai samu masu ɓata mai suna, zai samu masu mashi hasada. So duk ya ɗauka kowa da kowa na shi ne. Idan ka ɗauka kowa da kowa naka ne, ai za ka ga ina hulɗa da musulmi da kiristoci da wanda ma bai da addini. Za ka isko mai hankali tare da ni, ka za ka isko lokaci ko da wajen aiki na ka je na daban wanda ba wannan aikin ba, za ka isko mahaukata tare da ni. Ko a gidana ko ka isko mahaukaci ya salama ce yana nan. Yanzu kamar jiya muna sallah, a na kira sallah a masallaci kafin mu sallah, sai wani mara lahiya shi ma zo mahaukaci da ce ina jira ka gama sallah ka zo ka ba yan yawon sallah da. Sai ce to ka jira da ya gama sallah. Ya ce ni ce maka jira ka, ya ce to ya haƙuri. Kuma Malam Adamu ne su da shi, kuma muka yi sallar, ya ƙara ce man, ya ƙara matsawa, to ka fito ka nake jira haka bani. To dole da gama da addu'a da nake da hito kuma da bashi abin da yake buƙata. To zaka nan zaka isko kowa na wani, da wanda ma yake so na da wanda bai so na. To tunda Allah ya riga ya so ni, to da menene kai dan baka so na ji haushin ka?
To masu kallo, kuna bibiyan mu a wannan tattaunawa da muke da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, mazaunin Najeriya kuma mazaunin jihar Kaduna, kuma a jihar Kaduna ma a Rafin Guza a yankin Kawo. Duk masu neman malam idan suka zo neman malam, nan gaba dai kaɗan idan firar tamu ta natsa za mu ba da lambar waya inda za ku tuntuɓi malam. Kuma kamar yadda kuke kallon wannan firar tamu, wani abun ban al'ajabi da ban mamaki shine Malam Ibrahim Baiwa daga Allah jami'i ne ɗan sanda a Najeriya. Haka ne kila malam ban yi ƙarya ba ko?
Insha Allah.
Na san abin zai ba mutane mamaki a ce ga wani jami'in ɗan sanda kuma yana ba da taimako. Wani abu kamar sabon abu ne. Malam, bara mu ƙara nutsa cikin wannan fira. Na san akwai ɓangaren, bara mu zo ɓangaren Masu kamar mu ce mahaukata ko wani abin da ya kama da haka. Malam, idan aka kawo muku mahaukaci wanda hauka yake tuburan, na taɓa zuwa nan aka kawo wani mahaukaci, na gan shi a waje a ɗaure ina ta buge-buge. Amma cikin ikon Allah da aka shigo da shi wannan ɗakin naka, ba a yi minti 2 ba sai na ga ya dawo lafiya ƙalau. Malam, ya kuke gane mahaukacin jifa da mahaukacin shaye-shaye da kuma wanda hauka ce daga Allah? Ya kuke gane wannan sirri?
Eh, ni Allah bani wannan sanin.
Na'am.
Kuma za ka ga idan aka zo da mahaukaci. Amma kafin in ansa wannan tambaya, wai don Allah me yasa mutane ba su mai 'yan sandan Najeriya kyakkyawar fahimta mafi yawa?
Na'am. Na'am.
In an ce wannan ɗan sanda ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sai ka ga mutane suna kyaman mu.
Haka ne, gaskiya ne.
Mu fa abokanan jama'a ne.
Ai malam, Wasu sai ɓata wasu ai.
Eh?
Wasu ke ɓata wasu.
To, mu abokanan jama'a ne, Malam Aliyu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sa'ilin nan kuma Ba a taru an zama ɗaya ba.
aka zama ɗaya ba. Gaskiya ne.
Kuma sannan ko 'ya'ya gare ka, kai ka haife su da kanka. Dole in ka samu wacce yana da hankali, za ka samu wani in ka ga mai kila baya ji. To ya kamata mutane su rinka muna kyakkyawan fahimta da mu'amalar da muke da su. Wallahi sometime na sha zuwa ayyuka ƙasa-ƙasa, wurare-wurare, waɗanda suke kyamar 'yan sanda sai zan sun kuma suna son 'yan sanda. Saboda ganin cewa ai jami'an tsaro ne 'yan sanda.
Gaskiya ne.
Sai ka ce, a'a, wannan ba Allah ɗan sanda ya ce, to me yasa kuke kyamar 'yan sanda? Kada Allah ku zo, 'yan sanda abokanan jama'a ne, suna da kyakkyawan mu'amala da mutane, kuma suna tausaya ma mutane, kuma ga ciki ni dai ɗan sanda ne, kuma ga yadda Allah bani wannan baiwa, kuma ban taɓa wai akan taimako ni akan in taimaki mutane, akan in taimaki al'umma. Wallahi tallahi ni jin ni kai ma kamar an biya min Saudi Arabia, domin na sha yan ga mahaukata ɗin nan suna yawo suna garan bubuwa, ɗauko su da kaina. Sai dai in Allah bai ci da kai ba ko Allah bai ci da ita mahaukaciyar ba, amma abin nan ya buga, wa'anda suka san inda nake aiki sun sani, da yawa na sha ɗauko mutane zo musu aiki. So bari kuma ga tambayar da kami su wa'annan.
Malam, kafin ka ba da amsa wannan tambaya, ka san hauka yanzu zaka ga akwai na ƙwaya, akwai na jifa wanda ake jifan mutum, aljani, mugayen aljanin nan, akwai kuma cuta daga Allah ne ya saka maka wannan cutar. To wannan cutar, ka san wani mahaukaci an ce an ji shi kwanaki na cewa wai ya ce yan ƙwaya sun bata musu hauka. To malam, ya zaka ya kuke gane irin wannan aka kawo muku irin waɗannan mahaukata?
Wato akwai wanda muna ganewa cewa shaye-shaye suke yi.
Na'am.
Ai kaga ni ina aje ɓangaren baiwa na da Allah ya bani, ya kamata a matsayina na jami'in tsaro in san cewa wannan yana yin shaye-shaye.
Intelligence.
Yau ya kamata in gano wannan.
Haka.
So idan kuma ɓangaren baiwa ta, tunda ni Allah nake ni ga maka cewa ni ina ganewa, tunda Allah subhanahu wataala shine ya bani wannan baiwa na gano wannan abubuwa da kuma yadda ake kawo mutane, ina gudanar da addu'o'i yadda suke samun lafiya da sauransu. Wani lokaci shi mai shan ƙwayoyin nan muna gano cewa wannan yana yin shaye-shaye. Sannan shi kan shi asirin akwai waɗanda suke zuwa suna yin abubuwan su na shirka, wanda ya zama da mutum yana normal lahiya lau, in suka haɗa abubuwan su na shirka sai kuma yana lalacewa na yin wannan shaye-shaye, ko kuma yana yin sata, suna irin wannan shirke-shirken. Sai a tura mashi, akwai aljanun ma da ake sa nan yin sata, akwai kuma aljanun da ke su tura na shirke-shirken su, su dai suka sai da suke yin abubuwan nasu, sai zan mutum ya kuma yana wannan shaye-shaye, in bai sha ba gaba ɗaya ba zai abin A dai ɓata rayuwa ta gaba ɗaya.
A dai ɓata rayuwanka.
Ka gane ko? So kamar wani lokaci ba zan manta ba, an kawo wani mahaukaci duk da maruni a jikin shi. Ya ce, ah, wannan to duya aka ce ai to wajen lalurorin ne aka baya aka bashi aka Wai duk na hauka din ne.
Je a karɓo a can, a je a karɓo a nan.
Ya ce wallahi kuma sai mahaukacin a kafin a shigo da shi a kowar gida ya mashi tabi, ya ce wallahi malam baya kuma duk kaga suna ba su da amfani.
Ya ce ga gane mahaukacin ke ga wallahi ce wallahi malam ba ce wallahi duk kaga sunan kuma duk wallahi ba su da amfani.
Shi ma ya gane wasu amfani kenan.
Kaga sunan duk ga sunan wallahi an dora mun duk ga sunan. To sai na sa hannu na abu da sai ma taimaka min kawai ya sa hannu ya faffasge, eh gashi gudan ƙato.
Ya ciccire
Sai nake mashi assalamu alaikum, ce wa alaikum salam, bai kawai da muka taba ka eh ce follow me kawai sai biyo ni.
Eh, ko ka gaisa da shi.
Muka shigo cikin gida. So ina mai tabbatar maka wannan mahaukacin ya daɗe ko sallah baya yi. Sai ta ihu ya ɗauki gora ya ta bige-bige. A gane ko? To amma da izinin Allah wannan ma rana sai da ya sallah. Muka yi sallah kuma tare da shi. Ya ce kai, amma kai Allah ma baiwa da yawa a karkar Allah. Ya ce to alhamdulillah. Ce wallahi Allah ya warkar da ni. Ma na samu sauƙi.
Sai ya ji shi kamar a wata duniya.
Ya ji shi kawai gashi ya koma wani sabon mutum. Nan take nasa aka je aka kai mishi ruwa yayi wanka, aka ba shi tuwayi kuma masu kyau wanda aka kawo shi da mi da mi da mi aka abu nan da taro da mi ana ganin gashi gashi. A gane ko? To shi abu in Allah ba mutum shi kawai sauran al'umma su bi kawai. Amma in ka tsaya jaya da abin da Allah ya yi ikon shi, sai ka taba kanka wahala, ka taba kanka wahala, ka ta jan haushi a banza a wuki. To kuma shi Allah riga ya bashi, to a za kai saboda in Allah ba mutum mulki, ka bi shi. In Allah ba shi shugabanci, shi ne Allah ya ba, ka bi shi. Gara kaga ce a'a wannan mutumin ba yare na ba ne, yaren kaza ne. A to ai Allah ya bashi, ba za ka bi shi ba, ba za ka goyi bayan shi ba, a'a za ka ji haushin shi.
Eh, ba za ka taimake shi.
Allah ne ya so ya bashi. Tunda Allah ya so ya bashi, ka bi shi.
Haka.
In ka ce kai za ka tsaya ka rinka jan haushi, don Allah me yasa muke samun mata mu suna bin bokaye waɗansu? Dan ce na ce ku yi haƙuri ko mata, iyayenmu ne, ku yi haƙuri. Waɗansu matan ya za a yi a auro wannan, a auro wannan, a auro wannan, ba uku ba, a in za a aure ta huɗu kuma sai su sa ta gaba. Ya aka yi ke aka aure? Ko kuma ya aka yi shi wannan yana da matan nan ɗaya yana so ya ƙara ta biyu, Allah ba shi hali, in ya auro ke ki jawo sai ki shiga bokaye sai ki haukata wannan matan. An sha kawo matan da ake haukata wa nan. A'a, ya za a yi kuma ke Allah baki yara guda huɗu ko guda biyar, ita da aka ita kuma kin hana wanki da bin bokaye, gar Allah ba ta wannan dan ko gar Allah ba ta wannan ɗiyar, ke ya aka Allah baki?
Sai ki ce wata ba ta samu.
To in Allah ba kuma sai a ji haushin abin da Allah ba, sai a je a bi wasu bokaye kuma a je a hukata wannan abin da Allah ba ya. Wani ma ka gaishe wani mahaukacin ya daɗe ba a gaishe ba, daga bani za a nemo shi a kawo mana shi a haukata shi. Eh, a'a, kaga irin wani abubuwa bai kamata ba a ce musulmi na yin su.
Haka ne.
Ya ku ƴan uwana musulmi da ma wanda ba musulmi ba, mu sani cewa duk abin da za mu yi, mu yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da muka gani Allah ya yi, gar mu yi jayayya akan wannan abun.
Haka ne.
Shine zaman lafiyar mu, shine zaman mutuncin mu, shine zaman ƙasar nan ma lafiya.
Haka ne.
So amma duk wanda Allah ya ba abu ka ce sai ka yi hasadan wannan abun, sai ka ji haushin wannan abun, ya aka ya samu kaza, ya aka yayi kaza, ya aka yi kaza, ya kaza. Ni yanzu kamar ni Allah ya bani baiwa na, duk wanda aka ce tun shekara da shekaru, duk wanda aka ce wannan mutumin ogana ne, wallahi ban taɓa rena shi ba, wallahi ban taɓa wulaƙanta shi ba. Kowane irin addini kuma ke kuma zan mashi biyayya, koya kuma nake zan yake zan mishi, kuma kowane irin shiga ni zan je kuma zan mutunta shi, kuma zan ga da shi da biyayya, kuma zan mishi ladabi. Amma ni don Allah ya bani baiwa, Allah man ɗaukaka a duniya, sai in je an ce wannan ogana ne a gidan ɗan sanda, kawai sai in je in mai rashin kunya saboda ni Allah ya bani.
Haka.
Ban taɓa yin wannan abun ba.
Malam, bara mu tafi kamar yadda muka yi magana kan mahaukata ɓangare uku. Bara mu zo kan hauka na shaye-shaye. Malam, idan aka kawo mutum wurin ku nan wanda haukan na shaye-shaye ne, akwai abin da kuke bashi ya zama ya samu sauƙi ko ya amayar da wannan shaye-shayen nasa da yake ko abin da ya kamata?
Eh, cikin ikon Allah insha Allah in an kawo su akwai abubuwan da muke musu. Akwai wasu abubuwan kuma sirri ne, amma akwai abubuwan da muke musu cikin ikon Allah kuma da yadda Allah za ga mutum wannan abun ya ƙyamace shi, ballantana ma har ya aikata. Misalin in wannan abun ne aka mai na Ana abin da muke cewa sa hannu, kamar akwai sa hannun wani mutum, aka yi wani ɗan shirka. Don abin da muke ce ma shirka, duk abin da ba a yarda da Allah subhanahu wataala ba, sai haɗa da wani aljani za a samu biyan wannan buƙatar, to wani abin shirka ne. Amma duk abin za ka roƙa, ka roƙi Allah. Ni ai baiwa Allah ne bani, don haka ni Allah nake roƙo, ba aljani ke roƙo ba. Duke zuwa in kori abubuwan da aljanun ke yi a wurin, kuma in ci nasara cikin iko Allah, kuma cikin da Allah. Aljannu suke sa gobara. Ina da daban-daban, akwai rafar daban-daban. Go to DITV, akwai wani gidan talabijin na DITV wanda shi ya fara fira da ni a nan Najeriya, wanda aka sa a gidan talabijin, wanda gashi ana gani na, ko kuma a sa rahoto na ana gani. To hira da aka wannan gidan talabijin, suna da rahoto na da yawa. Sa'ilin nan akwai wani gidan rediyo, na manta sunan shi, su a Kano yake, su suka fara hira da ni a lokacin ana hira da ɗan ƙaramin kaset ɗin nan, wanda ina yin aikin gidan sama na girgiza saboda ƙarfin wasu mayagun aljanu da a jikin wata bu Allah ce mata Fainusa, tana da aljannu dozin guda guda 14.
Eh, na gane.
Kai, na yi gwagwarmaya akan wannan abu da ba Allah ya bani ba, da ina garin ruga da gudu zan yi.
Wato ka ga jidali iri.
Na gaji dale kai. Dan jaridan ma in ga maka sai da aka kuma shi ba
Eh.
wala sai da kuma na mishi aiki.
Gaskiya ne.
Dan jarida da ya je ɗaukar hoto, wallahi sai da kuma na mishi aiki.
Shi ma abin ya taɓa shi.
Abin ya taɓa shi, alaji. Aiki ne kai gidan nan na sama kamar irin hadari haka ya taso. A janna cewa waye kai, ba za ka iya ba, ba za ta yi aure ba, mu hana mu kana ta ina inda kawo da wannan wannan yanzu, inda kawo da wannan wannan. Na ga maka alaji, ina ganin ni kaina an yaga man sutura ya kai kashi 4 ko kashi 5. Ya an yaga wannan, in ci yara na ku buɗe jika ku ɗauko wani kala. A kica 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 kica. Wallahi wallahi Alhaji Aliyu, sai na gama da aljannan gaba ɗaya. Kuma Allah subhanahu wataala ya taimake ni. Wannan bai Allah kuma ta yi aure har akwai yara, sunanta Fainusa, ƴan uwanta sun sani.
Haka ne.
A garin Kano ne ake.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, tattaunawa muke kai tsaye da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Malami ne da yake ba da taimako iri-iri daban-daban, ɓangaren jinni, jifa da dai sauransu. Kuma kamar yadda muka gaya muku, Malam Ibrahim mazaunin Najeriya ne a jihar Kaduna.
Kuma ɗan garin Kano ma ne.
Kuma ɗan asalin sa za mu ce ɗan jihar Sokoto ne, ɗan jihar Zamfara ne, yankin Kano ma.
Zamfara.
To malam, bara mu taɓo ɓangaren garin Kano makai.
Ba yankin Kano ma, garin Kano ma. Eh.
Bara mu taɓo malam ɓangaren 'yan kasuwa.
Na'am.
Da yawa za ka ga 'yan kasuwa suna yi junansu jefe-jefe. Dan ba zan manta ba, na taɓa karo da wani mutum wanda shahararren ɗan kasuwa ne. Amma daga baya sai da ya zo malam, ₦500 ma sha'awa take bashi. Daga baya aka gano cewa jifansa aka yi, abokan kasuwancinsa ne suka jefe shi. Malam, ka taɓa samun irin wannan aikin?
Babu adadi.
Na'am.
Na sha samu da yawa. Abin da ke faruwa akan irin wannan, akwai ɓangaren da daga Allah ne.
Na'am. Karya ce ta
Kariya ce, Allah ya baka wannan arziki kuma lokaci ne da so ya jarabce ka, ya yi, to sai dai kai haƙuri. Irin wannan in sun zo kuma muna ga musu gaskiya. In mutum ko bai da ba, sai in ce duk inda zai je je. Wanda kuma gano akwai asiri a cikin al'amarin, za mu ce mashi lalle akwai asiri a cikin al'amarin, kuma za mu yi iyakacin bakin gwargwadon mu, kuma da izinin Allah kuma za ga arzikin ya dawo. Wanda kuma ya zama daga Allah ne, Allah ne da kanshi ya bashi kuma ya jarabce shi, duk abin da an kai wannan arzikin ba zai dawo ba.
Mm. Na gane.
To muna gaya musu kuma gaskiya.
Gaskiya ne.
To muka sha gwagwarmaya da irin wannan abubuwa, kuma alhamdulillah muna gaya ma wanda aka yi ma abun gaskiya, da wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta kuma su kuma mukan gaya musu gaskiya, har ma da kaina ma ya rinƙa na musu tauhidi. Ma'ana imani ya shiga zuciyarsu, su yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya so kuma ya baka samun arziki daga baya kuma sai ya baka.
Ita malam, misali yanzu idan irin wannan ya samu, misali a ce mutum ya samu irin wannan jarabawa ta karayar arziki, amma ba za a iya ganewa ba jifa ne ko kuma abu daga Allah ne.
Eh.
In an mutum ya zo, kuna ganewa wannan daga Allah ne ko jifa ne?
Eh, ni da duka daga cikin baiwa da Allah subhanahu wataala ya bani ina gane wannan abubuwa. Ai kamar abin da ga maka cewa shine, ai a gaban ku an sha a kawo abu, kuma ka san yadda aiki na yake wa lokaci, kamar irin rahoton ka da kake ɗauka na yan wasan dambe. Idan an zo wasan damben wani sai kaga kamar ba zai yi ba.
Kamar zai yi ba, kamar ba zai yi ba.
Kamar zai yi, kamar ba zai yi ba. To haka to haka aiki na yake.
Daga kuma kaga shi
Ko wani gari ne ta yi samta wani lokaci kawai za ga in an ce ina malami yake, ina malami yake, za ga ka anya ko kam anya zai kaga da ai.
Eh.
Eh, to kawai in gama kub guda za ga na gama ka aikin na, bai ma ishe ni ba ma gaba ɗaya. Bai ma ishe ni ba, bai ma ishe ni ba, ko ba gane ba ne? Yanzu nan maganar nan da muke, duk wannan babbar riga da ga na sha, idan an zo da wani aljannun ko wata mai aljannun, za ka yi mamaki alaji. A lokaci guda za ga na gama aiki na wuce, ina neman ina sauran yake ma, ina ma wai suna ina, suna ina su mai aljannun, ina wa'anda suke asiri, ina bokayen suke, suna ina? Wallahi tun zan gama da shi in wuce, ina ma neman ƙari, ina sauran suke, ka gane ko? So abun ina ga maka Alhaji Aliyu, a jikina abun yake, baiwa a tare da ni take. Ko yanzu nan muna interview din, in ta faru za a yi shi. Eh, a ɗauko kyamarar a ɗora live haka duniya ta gani. Ni in yi aiki in gama, wani in ya ce shi Allah ba shi zo in gani.
Haka ne.
Allah ne bani abun.
Malam, idan kafin mu karasa wannan firgita lokaci na hararan mu. Malam, zan so, na san mun saba faɗar lambar waya. Kada a ce sai da ƙarshe ne za mu faɗi lambar waya. Ga masu kallon mu a wannan tattauna tamu, na san wasu za su kira waya kafin su zo. Ta ina za su samu malam?
Eh to ni idan mutum, ni ka san ina cikin garin Kaduna. Kuma saboda yanayin aiki na, tunda a har yanzu dai ba na ritaya ba ne gaskiya. Alhamdulillahi, amma ina ganin mutane ranar Asabar da ran Lahadi. Wanda ban samu ganin ranar Asabar ko ran Lahadi ba, to sai emergency wanda in mutum ya kira ni na mashi alƙawari, to zan yi ƙoƙarin cika wannan alƙawarin in zo in mashi aikin da ya kamata. Sometime akwai ciro ta a jikin mutane. Gaskiya magana, wasu cirotan likitoci ba san su ba. Ko an je an gwadi, na'urar ma ba za ta nuna su don ba san cutar ba. Amma cikin ikon Allah, cikin yadda Allah, ni zan iya gano wannan cutar.
Haka.
Shi yasa abubuwa suke mini yawa. Majority kusan rashin lafiya na akwai rashin hutu a tare da ni. To Asabar Lahadin shine nake zaunawa. So ran da ba Asabar ko Lahadin ba, to ina wajen ayyuka na kuma. To za ga in emergency ya isko ni, an kira ni a waya, to zan ce a zo a gida. Wani lokaci ma a wajen aiki za a ce da Allah malam ga emergency mun zo da shi, to sai in tausaya, sai in ce a kawo min shi gida, sai in zo in yi shi. Haka nake zaunawa Asabar da Lahadi nake ganin al'umma.
Kake ganin patient.
Nake ganin patient insha Allah, wanda suke buƙatar su gani. Kuma wanda yake yana Kaduna ko kuma yana wajen Kaduna, in ka zo Kawo ka garin Kaduna, Kawo bus stop. Ina ba da misalin Kawo bus stop, ba wai nan nake da zama ba, ba kuma nan nake da wani branch ba. A'a, ni branch ina gidana. A gidana nake aiki na. In ka zo Kawo bus stop, hanyar nan mai zuwa Rafin Goza gabas ga gada, za ka iya samu akwai masu keke napep. In kana da mota, ka ce mai keke napep, da Allah ka kai ni gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, ya shiga gaba, ka bi shi a hankali zai kawo ka. In ma a ƙasa kake, ka ce mashi ya kawo ka gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. In kun biyu ne ko ku uku, ku hau zai kawo ku. In ma mai mashin ne mai ƙafa biyu, ka ce Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. To in ka ga mutum bai san gidan ba, to baƙo ne, tare wani. Gidana akwai masallaci a ƙofar gidan, kuma akwai samba guda biyu wanda kana zuwa za ga an rubuta Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Eh, kuma akwai al'ummar da kake kwaɗayin ba su sani ba, wa'anda ana ɗan mu'amala da su kuma suna ɗan nuna aiko da sako na gaisuwa.
Haka.
To ina sauraron ka ɗan jarida.
Ai malam, ai mun saba ba da lambar waya. Na san kila wasu ba zuwa za su yi kiran waya, za su faɗi larurorinsu. Kuma kamar yadda ka faɗa, ko mutum kiran waya kana ɗakin ka za ka yi masa aiki.
Eh, kuma wasu wuraren gaskiya dole sai na je da kaina gidajen. Domin wani aikin za ga an ma mutum aiki, amma saboda akwai matsaloli a gidan, to yana komawa wannan abin zai dawo. To.
To haka nan sai ga sai an je gidan.
Sai an je an kakkare na gida ɗin.
Eh, na je na kaka duk na kakkaɓe su na ayan kai ce ba kakkare na kakkaɓe su kawai. Na je na kakkaɓe su na dawo. So don haka nan insha Allah za ga zan ba da lambobin wana, amma lambobin wana ai sun yawa a duniya, amma zan ƙara badawa. Amma in mutum ya kira ni, shi layi na na MTN shi nake WhatsApp da shi. Idan mutum ya kira zai isa ci ɗina a WhatsApp ya yi magana in ban ansa ba ko ya yi rubutu. Sa'ilin nan kuma idan mutum ya kira ni a waya ban samu na ansa mishi ba, ya yi mini uzuri, ya mini hankuri. Kila ina cikin wani aiki, to insha Allahu in na gama nakan yi ƙoƙarin kiran mutane, ko kuma mutum ya rubuta text message, ya rubuta sako, to nakan yin ƙoƙarin karantawa kuma in ga me yake faruwa. Yawwa, to haka nan lambar waya na 080 34 58 0596, 080 34 58 0596. Wannan shine lambar waya na na MTN, kuma shi nake WhatsApp da shi. Sai kuma layi na na biyu 080 23 74 0519. Shi ma zan ƙara maimaitawa, 080 23 74 0519. Shi wannan ba ne WhatsApp da shi, wancan layi na MTN shi ne ke WhatsApp da shi, kuma dukansu suna aiki suna tafiya.
Haka ne. To masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, kuke kallon mu kai tsaye, tattauna da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Shahararren malamin addinin musulunci kuma wanda yake taimakawa al'umma daga da larurori da irin na jinni, jifa da dai sauran duk wasu larurruka. Malam, bara mu taɓo wani waje da mutane sun daɗe suna mun tambayoyi a kansa.
To.
Kuma wani abu da yawa wasu ba su san inda same ka ba, wasu kuma ƙila ba su da hanya ko wani abun da ya kama da haka. Ɓangaren masu harkar dambe. Na san malam yana mu'amala da 'yan dambe shahararru da sauransu. Malam ya taɓo harka da wani ɗan dambe wanda ya ba shi taimako, ko kuma ya zo neman taimako, ko kuma yake neman taimako ta ɓangaren aikinka?
Malam Aliyu, ka san duk inda Allah baka baiwa, Allah baka mulki, Allah baka dukiya, to za ka samu jama'a.
Haka.
Kuma kowa naka ne. Don haka nan akwai al'umma da dama da nake mu'amala da su, jama'a da dama. Wa'annan 'yan dambe da kake magana, ai ba 'yan dambe kawai ba, har 'yan tauri.
Na san mun taɓa haɗuwa da malam a Marabanyan ya cikin jihar Nasarawa, inda na ga 'yan damben sun zo sun lulluɓe malam. Na ce to akwai wani sirri.
Eh, akwai.
Gaskiya ne.
Sirri ɗin shine ai wa'anda suke zuwa neman addu'a na neman Allah subhanahu wataala ba da nasara akan wasa da sauransu, da neman wani buƙatuwa a wajen Allah subhanahu wataala, ai ba sai na faɗi sunayensu kuma duniya ta san suna zuwa wajena ba.
Suna zuwa, eh, gaskiya ne.
Ka gane? Amma dai wannan sirri ne nawa da kuma Allah subhanahu wataala da ya bani abubuwan. Don ko yanzu kai yanzu kanka nan da muke nan zaune, idan zan tara zan riƙe kanka in maka wasu addu'o'i, in tuha maka cikin yadda Allah in ce Malam Aliyu ka je za a yi kaza da izinin Allah, insha Allah sai ka yi nasara. Wannan baiwar ni a jikina take, Allah ya riga ya bani. Kai ni fa barin ga maka wani Malam Aliyu, ni fa ban taɓa ɗaukar laya ko karhu ko dole sai na ɗauki wani magani na wanka a jikina sannan in je gun mara lafiya, ko in je wajen wani gida da ake ba da tsoro, ko kuma in je wajen wani aiki da zai na wani aljannu, ko kuma wani wanda za a kamo mai aljanu ko wani mahaukaci da sauransu ba. Ni abuna a jikina yake, kowane irin diresi ni, kowane irin kayan sa, kowane irin kwalliya ni, in aiki na zo ni zan yi shi ne. Ka gane ko? Saboda kare idan ni kai dan dambe ne ka burge ni. Eh? So na san sirri.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Eh? Su kuma masu gidajen wasa, abin da zan ce ka gaishe su.
Gaskiya ne malam. Wasu ma ƙila wasu suna leƙowa malam.
Eh, ka gaishe su.
To insha Allah.
Sa'ad na kuma abin da nake so al'umma su sani shine a duniya ta san haka, amma duniya ta ƙara sanin haka, sauran jama'a su ƙara sanin haka, ni fa ba boka ba ne. Baiwa na Allah ne ya bani baiwa na. Sa'ilin nan kuma ni ba mushriki ba ne. Abubuwa na gaskiya daga Allah ne. In fact, ni gaskiya ina ma faɗa ma da shirka ne. Saboda mi duk inda ni ga ba aikin da nake hasala ka ga na ta hayyaci na irin aikin da aka ce an ma mutum mummuna asiri, an mai mummuna asiri wanda da yana lahiya yanzu ya haukace, ko kuma gashi da yana lahiya aka zo aka ajiye mummuna ajiya na ciwo a jikinsa, ka gane ko? Ko kuma kirkiri gidan nan shi yayi wahala ya gina shi, wai gidan wai gagare shi shigowa.
Gagare shi.
Na wani aiki na wani ban tausayi akan wani bawan Allah wanda aka zo aka hana shi shiga gidansa, aka rikita shi Alhaji, har aka zo aka mishi haihuwa. Da na zo za a shiga gidan, ga an kawo mashi abin da aka samu bayan an yi suna da sauransu, ya riƙe amana shakkun shiga gidan cewa wallahi sai ka shiga da izinin Allah. Haba da Allah, biyo ni da izinin Allah. Kuma aka shigo gidan, baka shiga gidan kuma ne kakkare ne kakkaɓe duk abin da annan.
Irin jifan da aka yi a ciki.
Tun a lokacin Alhaji aka shiga gidan lahiya kuma aka je aka zauna.
Haka ne.
So haka nan duniya ta san cewa ni lamari na daga Allah ne, ni lamari na daga Allah ne. Wa'annan da nake karawa da su, wa'annan da nake bubbugawa da su, wa'anda nake yaƙa, wa'anda nake ƙalubalanta, su ne bokaye. Su suke yin abubuwan da nake karyawa, su suke yin abubuwan da nake karyawa, nake kora wa'annan abubuwa. Kuma na tabbatar cewa tun da taimakon al'umma nake yi, kuma ba shirka nake da Allah subhanahu wataala ba, insha Allahu ina cikin nasara kuma ina cikin yadda Allah subhanahu wataala. Kuma babban abin da zan ƙara gaya ma al'umma shine kowa da kowa ya ƙoƙari ya riƙe Allah, ya riƙe ibada ta Allah. To in ka riƙe ibada Allah, insha Allahu za ka samu cin nasara. Da haka nan kuma 'yan dambe gar ku yi wasa da sallah.
Masu kallon mu, tattaunawa kenan da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah kai tsaye a wannan kafa tamu. Sannan masu kallo, lokaci yana hararan mu. Malam, lokaci yana hararan mu. Na san kila akwai abun da a cikin wannan tattaunawa tamu wanda ban tambaye ka ba. A cikin minti 2, malam, me zai ce mana?
To a gaskiya magana shine, Malam Aliyu, akwai abubuwan da ban faɗa ba, kamar irin zamantakewa. Zamantakewa shine idan Allah ya baka maƙoci, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya ɗaukaka shi, sai zamana yana taimakon ka, to ka gode ma Allah subhanahu wataala. Gar ka zo kuma a ce shi yana taimakon ka kuma kana jin haushinsa, wanda bai kamata ba. To yana iya To yawa yana faruwa ga mutane haka da yawa.
Hasada, hasada kenan.
So ya kamata mu san cewa wannan bawan Allah, Allah ya bashi kuma yana taimaka maka. Yawa, ba wannan kuma sai mu komo ɓangaren 'yan uwa waɗanda ba su imani da Allah subhanahu wata'ala ba. Domin duk wanda imani da Allah subhanahu wata'ala akan wannan waya ba zai zo ya kashe ka ba. To ina jan hankali waɗannan bayan Allah masu hiye-hiyen wayoyin al'umma, sai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahi tallahi, duk abin da ka ansa a hannun mutum ba tare da gaskiyan ba, to lahira fa sai ka biya. Lahira fa sai ka biya. Ka zo ka sama mutum almakashi ko ka sa mashi wuka, ka anshi abinsa, ya kai bawan Allah, wata rana za ka mutu. Allah subhanahu wataala na cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta da mutuwa. Don haka nan wala ni dai tumi Mala Aliyu, aiki ma gaba ɗaya ma in na gama ba zan iya ba ma, zan ce kai ni wannan aikin ba zan iya ba, don gaskiya ba zan iya ba, ka je wani wuri gaba. To ga ka zo ka bani kuɗin ka yanzu in maka abin da ba gaskiya ba, lahira in biya.
Gaskiya ne.
Bani da buƙata haka nan. Kuma kowane lokaci abin da ke ƙara ga ma al'umma shine wanda baka faɗi ba, wanda zan faɗe shi. Allah, duk wani abu wanda zai zo waje na Wanda ba alheri ne gare ni ba, gar Allah bani shi. Allah duk wanda zai zo in bashi ƙarya ba gaskiya ba, kowane ne shi, ko mai kuɗin shi ko mulkin shi, gar Allah ya haɗa ni da shi. Allah sa kowa zo ƙofar gidana ya gudu ya tafi abin shi. So kullum muna so mu samu tsira mai kyau a wajen Allah subhanahu wataala. Da wannan nake cewa ya ku yan uwa matasa, mai tsoron Allah subhanahu wataala, wanda bai ibada garka bari ibada na sallah rinka wuce ka, wanda kuma adda wata zuciya ta irin halayen masu ɗauke ɗauken wayan nan, su tsoron Allah tabaraka wataala dan Allah a daina a zama mutum ya zama kamili sosai, ya zama da tsaye sosai, ya sa tsoron Allah a zuciyar shi. In ba ka da abu, ka je ka roƙa, roƙi Allah subhanahu wataala, Allah zai baka. In aiki ne, in ka roƙi Allah, Allah zai baka aikin. Ba sai ka je ka samu wani makami ka anshe mashi waya ba, ko kuma ka hige waya hannu ta ɓoye Allah, Allah zai tambaye ka kuma lahira sai an biya. Su haka nan da wannan nake cewa da fatan dai mun kai ƙarshe ga wannan hira.
Haka ne. To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, malamin addini kuma mai ba da taimako a ɓangarori daban-daban, ɓangaren jinni, ɓangaren jifa da dai sauransu. Kuma kamar yadda muka shaida muku, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah jami'i ne na ɗan sanda a Najeriya. Masu kallo, idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake neman malam domin mu sake tattauna da malam idan malam yana da lokaci.
To insha
Sannan akwai abu ɗaya da na ƙara manta ban tambayi malam ba, amma wannan na san ka ba da amsa sama a cikin firar da muka yi. Malam zai ƙara maimaita lambar waya dai kamar yadda aka saba a ya zama a ƙarshe.
To lambobin waya na shine akwai MTN ɗina wanda da shi nake WhatsApp da mutanen da an Najeriya da waɗanda ba an Najeriya ba, waɗanda nake mu'amaloli da su, domin gaskiya akwai mutane da yawa Dubai, Saudiya, London da sauransu, dukan muna mu'amala da su har zuwa Iran da sauransu duka. Akwai lambobin waya na MTN ɗin shine nake WhatsApp da shi, 08034580596, 08034580596. Shi kuma wannan zan shine wanda ba ina WhatsApp da shi ba ne, amma shi ma yana aiki, 08023740519, 08023740519. Sai an gwada aka sana ƙwarai.
To jama'a, mun gode da lokacin da ku ba mu na tsayawa a kalle mu a wannan kafa tamu. Idan kamar yadda muka gaya muku, idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara nemo malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Ni mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
In lokaci ya ƙara ba mu dama, malam, za mu ƙara neman alfarman malam domin mu ƙara tattauna.
Eh, insha Allah, insha Allah.